TV. Fitila TV, hasken al'umma.
Masu kallon mu, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri mai suna Labarin Mu a Yau, wanda kuke kallon mu kai tsaye daga Fitila TV, hasken al'umma. Sunana Yahya Muhammad.
Fitila TV, Fitila TV, Fitila TV, Fitila TV. Fitila TV, hasken al'umma.
Masha Allah, mai girma daraktan gina gidaje na ƙasa, wato Abdulmumin Jibrin Kofa Mariya, ya kawo ziyara wajen Alhaji Abubakar Mai Mai da ke garin Kwanar Ɗangora a ranar 11 ga watan Afrilun wannan shekara da muke ciki. Bayan ganawar da shugabannin suka yi, hakan ya nuna akwai kyakkyawar alaƙar siyasa a tsakaninsu. Bayan ya bar gidan Alhaji Abubakar Mai Mai, kai tsaye ya wuce gidan sarkin Kwanar Ɗangora domin gabatar da ta'aziyyar marigayi Alhaji Odoji. Mai girma Abdulmumin Jibrin Kofa ya jajanta wa iyalan Alhaji Odoji da 'ya'yansa a bisa rashin da suka yi, da cewar a baiwa iyalan nasa ₦100,000. Mai girma Abdulmumin Jibrin Kofa, bayan ya gabatar da ta'aziyyar, ya bar gidan sarki, kai tsaye ya wuce gidansa da ke Hayin Gwarmai. Bayan ya duba gidan ne ya fito ya yi wa al'umma bayani kamar haka.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum. To, ina son jama'a gari su shaida wannan gidan gidana ne. Kuma na siyi gidan nan shekara da shekaru don in yi wani abun da mutanen gari za su amfana. Na ba da aron gidan nan da ƙungiyar Koda.
Kakoda.
Ko?
Eh, Kakoda.
Kakoda ne ko?
Eh, Kakoda ne.
To. Kuma ina ganin wajen sati 4 da suka wuce ko sati 6, na kira su, na sanar da su cewa duk wanda yake da shago a nan ko duk wanda yake zama a nan gidan ya kwashe kayansa ya bar gidan.
Ku ne shaida.
Dama ban ba da wani izini cewa a sa ɗan haya ba a gidan. Ban ba da izinin cewa a yi wani abu ba face sun ce za su rinka amfani da wajen zaman taro na mitin da sauransu.
Da ajiye baƙi.
To, yanzu lokaci ya zo, ina so in zo in yi wani aiki mai mahimmanci a nan garin.
Je zuwa ɗan Ƙofa. Goyon baya.
Saboda haka na gaya musu, na sanar da su, na kirawo su ƙofa, mun zauna mun yi magana. Daga sati mai zuwa insha Allahu za a zo za a yi levelin wajen nan gaba ɗaya.
Allah ta ɗan Ƙofa. Zuwa ɗan Ƙofa.
Akwai mutumin da ya biya haya a nan, duk da cewa ban ba da umarni cewa a sa 'yan haya ba, ni zan ninke masa kuɗin da ya biya su don ya je wani waje ya kama wani shagon. Su kuma 'yan ƙungiya, inda ba su da inda za su rinka zaman su, ni na yi alkawari su je su nemi wani gida, zan kama musu haya su ci gaba da amfani da wannan wajen. Saboda haka ina son jama'an gari su shaida. Kun shaida? Kun shaida? Kun shaida? Allah ya saka da
Duka-duka a nan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri namu mai suna Labarin Mu a Yau, daga wanda kuke kallon mu kai tsaye daga Fitila TV, hasken al'umma. Ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin shirinmu da zarar mun ɗora. A madadin kafatanin ma'aikatan wannan tasha tamu, godiya ga shugaban wannan tasha, Malam Hassan Zubairu Fure, sai wanda ya shirya, Hambali Alshana, sai ni da na gabatar da Haya Muhammad, wanda aka fi sani da Lasbon, nake cewa ku huta lafiya.
Fitila TV, Fitila TV, Fitila TV, Fitila TV. Fitila TV, hasken al'umma.